المرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir kamar yadda muke gabatarwa a duk mako. A yau ma cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki, bisa yardarsa da amincewarsa, wanda ya ƙara mana lafiya, wato kuma muke fatan ya ƙara mana lafiyar da za mu ta ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka a wannan masallaci mai albarka. So insha Allah a yau Juma'a 9 ga watan Rabi'ul Awwali, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 2021. Insha Allah yau za mu ɗora inda muka tsaya. A duk da wancan mako da makonni guda biyu da suka wuce ba mu samu dama ta gabatar da wannan karatu mai albarka ba. So insha Allah har dai yau muna cikin darasinmu wanda ake mai take da cewa wato ainihin darasi na 23, abin da ya ƙunshi magana akan sata. Mun yi magana akan satan nan tun a satin farko da muka fara wannan darasi. Mun kawo maganganu na hadisai da ayoyi, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sata ga abin da za a yi masa bisa nasi na Alƙur'ani, mun kawo bisa nasi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda idan ba a mance ba mun kwana inda za mu tashi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake ba mu bayani. To kafin mu dora da bayanin, yana da kyau mu ɗan yi tunatarwa na cewar mu sani cewar duk lokacin da ake tattauna wani maudu'i na ilimi, wato abin da ya shafi addinin Musulunci, idan har kai ba malamin addinin Musulunci ba ne, ba malamin usulul fiqh ba ne, ba malamin mustalahul hadisi ba ne, yana da kyau duk abin da aka faɗa ka kama bakinka kai shiru idan har ba malamai za ka tambaya ba. Domin da yawa an samu mutane sukan yi barambata ma a cikin abin da yake na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya ƙunshi wato ainihin wannan wato fikihu. Yana da kyau ka tambayi malamai su gaya ma, domin kai ba malami ba ne. Eh, ka bari malamai su yi magana sai ka yi magana. Da yawan matsaloli akan tantauna su waɗanda ba su shafe mu ba, waɗanda ko su malamai sai ka ji a cikin littattafan sun kana karantawa sai ka ji malam ya ce malam wane ya ce, shi ma ba shi da wannan magana, sai dai ce maka malam wane ne ya ce wannan magana. Amma mun zo da zamani kowa ya zama malami. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. So don haka za mu tashi a cikin wannan darasi namu inda malam ya kawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa qala, yake cewa: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Ma'ana manzon Allah a cikin wannan hadisi yana gaya mana lokacin da duk mazinaci zai yi zina ba mumini ba ne a wannan lokacin. Ya dawo dai kawai za a iya kiransa musulmi, amma ya tashi daga wato cikar kamala da riga ta muminanta. A yanzu ya dawo kawai sai dai a kirawo shi da musulmi. Wane ne wannan? Shine wanda ya je keɓanta da matar da ba tashi ba, matar da ba taro an haɗa sadaki, an haɗa shaidu, an yi siga ba, aka tabbatar masa da cewar wannan matarsa ce. To bai jira an yi wannan ba, kawai ya je keɓanta da ita har wani abu ya shiga tsakaninsu wanda ya kamata, wanda masu aure ne kaɗai ya kamata a ce ya shiga, sai kuma wannan abu ya je shiga tsakaninsu. To lokacin da yake wannan zinar ba mumini ba ne, kuma da zai mutu a haka, malamai suka ce wuta ce makomarsa. Eh, wuta ce makomarsa, domin yanzu ba mumini ba ne. Musulmin kuma a matsayinsa na musulmi ya mutu yana mai aikata kaba'ir, babban laifi. Dama sunan littafin mu kenan Kitabul Kaba'ir, wato littafin manyan laifuffuka. To idan mutum musulmi lokacin da yake aikatawa ya fita daga matsayinsa na muminanta, Ya dawo ajin musulunta. To wannan bawan Allah lokacin da yake wannan musulmi ne. To yanzu idan ya mutu yana matsayin mai aikata babban laifi, to ya zama daga cikin wanda ko shakka babu idan da zai mutu a wannan marhala, a wannan mataki, to wuta ce makomarsa, wa iyazu billah. Allah ka tsare, wuta za shi. Saboda me? Wanda da yawa za ka ga yanzu matasa suna da dama ta yin aure, amma ba za su yi aure ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron cikowar gwangwazon wato ainihin matasa, wanda ya sami iko a cikin ku to ya aure. Eh, wanda ya sami iko to ya aure. Ba sai lalle an ce sai ka gina katotan gida ka tara wane da wane, a'a, abin da ake so yanzu ka yi aure ka kame kanka. Amma Allah yake hadi zuwa inda yake cewa fa innahu aghaddu lil basar, shine yafi kame ido, yafi rintse ido daga kallace kallace. Wacce ta wuce ka kalle ta, wacce ta wuce ya kalle ta. Sai ka kallon ma har da a cikin irin satar kallon nan, idan aka ɗauko tun daga farkon layi sai an kai har ƙarshen layi ana ƙurawa matan mutane da 'yan mata ido. Kuma wannan shi nan ga lada ga kuma azumi dama yana rugurguza wato ainihin garkuwar jiki ta sigar wannan sha'awa-sha'awa. Domin yake kawo sha'awa dama? Idan mutum ya ci ya ƙoshi, bayan ya sha ƙoshi shikenan sai ya zo ya tattara sai kitse da wato abin da yake na wato vitamin a jikinsa sai ya taru ya yawa, shikenan ya yana ta sha'awa sha'awai. Shi sa a musulunci ba a yadda da yawan cin abinci ba, ana so mutum ya dinga cin abinci tsaka-tsaki, wanda manzo Allah ya ce mutum mafi sharrin jaka a jikin koko, mafi sharrin jaka shine jaka tumbin mutum. Eh, tumbin mutum shine mafi sharri. To amma ya ce inda za ka yi masa sai ka raba shi da uku. Na farko sai ka sa abinci, na biyu sai ka sa ruwa, na uku sai ka ƙyale iska a ciki, shine za ka ji daɗi. Shi sa malamai suka ce idan kana son ka ke yin hadda, ka haddace abu, kada ka ke yawan cin abinci, kada ka ke yawan ciye-ciye, kada ki ke yawan cin duk abin da kika gani sai kin ci, to ba za ki ke yawan hadda ba, domin kwakwalwarki ta tushe. Me yasa? Zuciyarki da za ta yi tasrifin wannan abin, za ta yi tasrifin komai da komai, to an wato yawaita mata taune-taune da ciye-ciye. To shikenan sai wannan zuciya ta zama ta samu rauni ta hanyar iya kaiwa ƙwaƙwalwa ta haddace abu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shikenan ko malamai sai suka karo suke ganin yanzu shi kuma wanda azumin ma ba zai iya ba. Kuma akwai wani wanda aka ce to shi ma ni malam fa ni ban da azumin ma kamar ƙara min sha'awar ake. Kaga wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu ce wannan abin da zai nema shine abin da malamai ko kuma likitoci na zamani da likitocin gargajiya suke cewa mutum sai ya nemi kanwa, sai ya nemi kuma lemon tsami, sai ya ta dafa shayi yana sha. Wannan shi kenan ya samu kariya daga cikin abin da yake na wato ainihin irin wancan. To mahallin shahidi muna magana ne akan wanda yake lokacin da mutum yake zina, wannan lokacin mutum ba mumini ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan na gaba yake cewa wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Sannan malam ya ce a cikin wannan hadisi na manzon Allah ci gaba, lokacin da ɓarawo mai sata yake yin satarsa, to a wannan lokaci shi ma ba mumini ba ne. Mutum lokacin da yana AC fa, mutum yana cikin esinsa kawai sai ya ƙara ziruka guda ɗaya, biyu, uku, sai ya ƙaƙara. Wannan lokacin da yake wannan ƙarin ba mumini ba ne, domin kuɗin da zai yi ba nasa ba ne ba, ba haƙƙinsa ba ne. Kamfani ne ko ma'aikata ce ko gwamnati ne ko ma a wani ɓangare ne. Sannan sai ka gangaro irin sata abin da take na kayan mutane, satar wannan satar abin da yake na kayan masu tsada ne wanda suka kai nisabin da za a yanke hannu. Domin akwai wani barawo da aka taɓa ban labarinsa, wannan ba za ka ce barawo ba ne kuma, saboda shi satar tasa abin al'ajabi ne, amma kuma an kusa yi masa hukuncin wanda yake a na yanke hannu, amma kuma shi ba bai kai a yanke masa hannun ba.
Wai ya aka ya aka sai tsallaka, sai ya samu kan wato katangar gidan mutane, sai ya kama, sai ya hau zai ciro goba. To kaga yanzu dan mutum ya in ma goba gidanka ya cire gaba ɗaya, ai yanzu bai cancanta, bai kai hukuncin da za a yanke masa hannu ba. To kuma sai gashi an biyo shi da adda, ana neman cire masa hannu, ana neman yi masa hukuncin wanda ya kai a yi masa hukuncin yanke hannu, alhali kuma wannan bai kai a yanke masa hannu ba. To kaga irin wannan barayi ne wanda ba barayin da za a yanke musu hannu ba, barayi ne wanda za a ɗan jajja kunnensu. Duk da aka ce idan manzo Allah ya ce wanda ya saci wannan ba za a yanke mai hannu ba, bal ma idan akan hanya ne mutum ya ga wannan ya ɗibi iyayen da zai ci a gurin ya ci, wanda yana jin yunwa akan hanyarsa na tafiya sai ya ci, wannan ba laifi. Eh, ba laifi. Sai ya ɗiba ya ci yadda zai ishe shi, sai ya bar raguwa. Amma yana yin guzurin ɗaya, to wannan wanda ya guzurin ne sata. Har malamai suke kawo misali cewar mutum ne ka zo wucewa kana jin yunwa, sai ka haɗu da mai abinci, aka iya zama a zuba maka wannan abincin ka ci ka ƙoshi. Idan ka ci ka ƙoshi kuma shi kenan, sai ka zo bayan ka ci ka ƙoshi ka saya ne ka gudu baka da ko sisi. To malamai suka ce ko an je gaban alkali ba za a yi maka hukunci ba, sai dai inda alkali ya tambaya abincin da aka maka an zuba maka da nama, kana cewa eh, shikenan jikinka ne zai gaya ma kuma alkali ya biya. Amma idan ka ce a ba zuban da nama ba, man ma da aka zuban ni bai ishe ni ba, kai ni ba ma yaji aka zuba, so wannan ba laifi. Saboda me? Wannan yunwa yake, yana cikin halin kunci. Eh, yana cikin halin kunci, yana buƙatar a tallafa masa, a agaza masa. To mahallin shahidi, wanda yake sata, lokacin da yake sata ba mumini ba ne. Ita kuma fasatar nan ta haɗa nau'o'i kala daban-daban. Yanzu kamar a ce satar kallo ne, satar kayan mutane ne, a cikin sallah ma ana sata. Hadisin manzo Allah ya nuna mana cewar lokaci mutane za su zo suna sallah, sai mutum ya saci sallarsa. Za ka ga a yanzu kuma ana yi. Idan ka ga yadda mutum yake ruku'u, kafin ya sai ga huf ya dago, kafin ya sujada ya yi daidai da daidai gadon bayan sa ya miƙe, sai ga huf ya dago. A tsayen ma ba zai miƙe kyankyan ba, sai ga yana mukaɗe mukaɗe ya yi haka. Saboda me? Sai ya sallan ma sai ya sace ta. So bare ɗan Najeriya, shi komai idan aka zo sai ya masa tasgaro. Ke sai ya masa tasgaro. To don haka lokacin da mutum yake sata, duk abin da ya sata ɗin nan, in dai wannan abin sata ne kuma na haramun ne, to ya sunansa sata. Sai dai mu kiyaye kawai. Dan da yawa abubuwa za ka ga yawanci yanzu tsakanin kai da mahaifinka, sai ka ɗauki kayansa bai sani ba. Malamai suka ce wannan sata ce, sata ce. Amma shi kuma da zai ɗauki kayanka ya ci, shi kenan ya ɗauka ba laifi. To a nan sai yan boko suke cewa a to shi dan me zai ɗaukan maka kayanka, kai ka ɗauki nasa an ce kaza kaza. Sai manzo Allah a cikin hadisi wanda yake gaya wani yake cewa anta wa maluka li abika, kai da dukiyar taka duk na mahaifinka ne. Shine abin da Bahaushe yake cewa da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Eh, da wuya bai mallaki kai ba, to kai ba zai mallaki kayan ba. To haka shine abin. Idan da mahaifinka bai haife ka ba, kai ba za ka mallaki kayan ba. To sai zama da kai kana ƙarƙashin ikon wa mahaifinka, shi kuma kayan naka yana ƙarƙashin ikonka. To amma kai ka isa kai iko da mahaifinka? Ai baka da iko da shi. Eh, baka da iko da shi. Idan ma kana da iko da shi, ba kai kaɗai ba ne, akwai ƙannanka, akwai yayyanka. Misali ma kenan an ce wai za ka yi iko da shi ɗin, balantane ba ka yi saka iko da mahaifinka ba. Sai dai a ƙasashen da suke ƙasashen da ba addini, har kai ƙaran mahaifi ake. Eh, har kai ƙaran mahaifi ake. Sai ka ji an ce wane ya kai ɗansa, wane ya kai mahaifinsa ƙara, yana takura masa akan kaza kaza kaza. Amma wannan kana ji ka san ba tarbiyya ta musulunci a inda ba tarbiyyar musulunci. Amma mu a ƙasar Hausa da kuma abin da yake gari na musulunci, ba ma a san wanda za ka kai wa ƙara ba irin wannan ƙarar sama da mahaifi. Eh, Shine zai zama na wato abin da shine wanda zai ke share ma hawaye. Namiji kenan. Mata kuma sai kaga mahaifansu mata su suke share musu hawaye. Shine abin da Bahaushe yake cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Eh, ciwon ya mace na ya mace ne. Yanzu ba za ta ɗauko abin da ya shafe ta sai kawai ta zo ta ke gaya ma ba. Amma wannan al'adar mu ta Bahaushe ya saba, sai ya zama akwai rashin kunya a ciki. Eh, kai kuma sai ka ɗauka sai ka gaya mahaifinka. Kai ma ba za ka ɗauki abin da yake damuwarka ne irin na kai namiji ka je ka gaya wa mahaifi. Wannan fa ba laifi ba ne idan da an yi hakan, ka kai wa mahaifiyarka, mace ta kai wa mahaifinta, ba laifi ba ne. Amma mu a ƙasar mu ta Hausa sai aka kai abin da girma yake. Yau a ce shi sa manzon Allah ya ce idan ana so a tabbatar da budurwa mace tana son saurayi, to abin da za a yi mata yanzu tambayar ta za a yi. To idan an tambaye ta nan, shiru ɗinta shine amsa. A wance kina son wani? Kawai sai kaga ta ɗan yi shiru, ta kau da kai, ta tashi ta tafi. To wannan sai aka ce, amma wannan a ƙasar mu ta Hausa har gobe har jibin gata ana iya irin waɗannan abubuwa na abubuwa waɗanda suke na gargajiya na al'adunmu na Bahaushe wanda ba su ci karo da addini ba, wanda za a ga wasu ma sukan yi daidai da addinin Musulunci, addini ya yarda da su. Eh, don haka ka je ka ɗauko wata al'ada wacce ba ta mu ba ta Bahaushe, sai dai kawai a kalle ka. Amma wanda yake na ba Bahaushe ba shine zai ta ɗabbaka wannan. Allah ya sa mu dace. Amma da yawa za ga yanzu Hausawa da sauransu, har musulma, wai an ce Bahaushe a nan shi kaɗai ba, yawanci musulmai za ka ga sun zubar da abin da addinin Musulunci ya zo da shi. Ba ma a kai ga zancen wai wancan kabila da wancan kabila ba. Allah ya sa mu dace. So dan haka malam ya ce yake gaya mana a wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da barawo yake sata, to wannan ba mu'mini ba ne, yana da'irar musulunci ne. Eh, sannan ci gaba yake cewa walakin taubata ma'arudatun, sai dai amma me tuba yakan bujiro musu. Yanzu sai mutum yayi yana cikin yin zina sai ya ji cewar kai, ko kuma sai ya tuna wani abu sai ya ce Allah fa baya son wannan, ni kuma yanzu gashi na zo ina aikata, kai daga yau na daina wannan abin, na tashi gaba ɗaya na daina, daga yau ba zan ƙara ba. Dan sai ya samu mai sai ya taubatan nasuha, tuba mai kyau, tuba wanda Allah ya yarda da shi, ba irin tuban mazuru ba. Eh, yau ayi, yau ayi, gobe za a yi ba, ji ba a koma. A mutum yayi taubatan nasuha, tuba wanda yake ingantacce wanda Allah ya yarda da shi. To shikenan bayan ya bujirar tuba, ya bujirar masa, ya tuban kuma ya koma ga Allah, Allah zai karɓi tubansa kuma Allah zai yafe masa. Inna Allah kana ghafurur rahim. Hakika Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne, amma zaka ga yawanci muna cire rai da rahmar Ubangiji. Shi sa Allah yake cewa la taqnatu min rahmatillah, kada mu cire rai da rahmar Allah. Wallahi ko me kake aikatawa ka zo ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Ba wani abu ko da Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru ay yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta duk wani zunubi da ka sani, amma banda na shirka. Malamai suka ce a nan sai dai in mutum ya mutu yana shirkan ne, to shine Allah ba zai gafarta masa ba. Amma malamai, manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana cewa idan mutum ya mutu, idan bai ji duk yawan tarin zunubansa bai je wa Allah da shirka ba, to wannan Allah zai iya gafarta masa. Eh, zai iya gafarta masa zunubansa ga baki ɗaya. Kuma muna fatan Allah ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. So don haka a wannan kenan. Wani bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare su dan da uban, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qata'a fi mijinnatin qimatu salasa darahima. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya sa ya mijinin ya wato ainihin sa an yanke hannu a cikin abin da yake na almijin. Shi kuma abin da yake shine wata 'yar jaka 'yar karama, ita ce almijin 'yar karama, kamar a ce wallet kenan ko 'yar ta zuba identity card da ɗan abin da yake da sauransu kuma ila zalika. To kuma Manzo Allah sai ya sa aka yanke hannu. To amma me yayi dalili? A nan yanzu sai ka kasa kunne ka ji da musulunci ya ce a yanke hannu, wani irin abu ne mutum zai yi a yanke masa hannu? Ba haka kawai don ka ji an ce a yanke hannu sai ka ɗauka a'a, ko da ɗan wato ko da gyaɗa mutum guda ɗaya sata a yanke mai hannu ba. A'a, musulunci komai da tsari yake. Kai ma ɗan boko kai tsari, bare musulunci? Eh, ai musulunci shi ya fara zuwa da tsari malam. Aka saukar da Alƙur'ani tun daga Allah matsaukakin sarki, aka saukar tun daga can fadar Allah, aka saukar da shi Lauhul Mahfuz, daga Lauhul Mahfuz aka saukar da shi Baitul Izza, min Baitul Izza ila sama'i duniya, daga saman duniya aka dinga saukar da shi ƙirjin manzon Allah. Kasancewar komai da tsari ake yin sa, ba haka kawai kara zuba musulunci yake ba. Sannan kuma daga wannan sura sai wannan sura, daga wannan hukunci sai wannan hukunci. Yawwa, to don haka sai ka kasa kunne ka ji meye wato ainihin adadin abin da mutum zai sata a kama hannunsa a gintsili, a yanke saboda me ya yi sata. Mala ya ce ƙimatuhu salasa darahim, wato ƙimar wannan jaka da mutumin ya sata shine dirhami 4, ai afwan, dirhami 3, dirhami 3. To dirhami 3 nan nawa ne a yanzu? Malamai suka ce rubu'u dinar shine yake kaiwa 22,000 da ɗan wasu abubuwa. To kaga kenan ashe yanzu da mutum zai saci ƙasa da 20,000 ba za a yanke masa hannu ba, amma da mutum zai saci 25,000 to sai an yanke masa hannunsa. Shi sa a mazhaban mu ta Maliki aka ce a rubu dinar ɗin nan shine hukuncin sadaki. Don haka kuma shine abin da za a tabbatar wa duk mutumin da ya sata sai ya kai rubu dinare sai a yanke masa hannu. Amma malaman zahiriya suna amfani da wancan aya da Allah yake cewa wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakhalan min Allah Allahu azizun hakim. Su suna ganin cewa tunda Allah ya ce a yanke hannu barawo namiji da barauniya mace, to suna ganin cewar babu bambanci kuma babu wani wato ainihin adadin kuɗi da mutum zai sata ko kuma wani adadin abu, duk abin da ya sata za a yanke masa hannu. Wanda kuma ga hadisai sun nuna mana. So kuma shi musulunci ana yin sa ne bisa doron Alkur'ani da doron sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma abin da malamai magabata na ƙwarai suka zo da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kenan kaga yanzu da mutum zai saci abin da yake na sulusi dirhami 3 za a yanke hannunsa. Allah ya samu dace. Kaga kenan da yawa yanzu idan aka kama barayin waya ya kai a sace musu, a yanke musu hannu. A kama mutum ya saci waya, aƙalla ƙimar wayar nan ta kai ta 50,000 ko kuma ƙimar wayar ta kai ta 100,000, to wannan sai an yanke masa hannunsa. Saboda me? Ƙimar har ma ta ninninka sau biyu ko sau uku akan ƙimar darajar abin da ake yanke hannun. Amma za ka ga yanzu mutum da daddare har tsoro yake ji wai ya fito da waya ko kuma yake yawo da waya ko kuɗi. Cewar me? Idan ya fito da waya ko waye, akwai 'yan tuman za su tare shi su sassoke shi da wuƙa. Dan Allah ka ji fa, kamar wani balangu, kamar wani balangu akan wato tukuban mai tsire, shine ake tsitsira masa tsinke. In an tsitsira masa tsinke shikenan sai a me, sai a sa shi a jikin wato magasa a gashe shi. Amma yanzu kai ba tsire ba, haka yan wato daba haka za su yi ta tsitsira mutum. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wanda darasin mu ma na gaba shine abin da zai zo qata'u tsare, wato in yanke hanya, wanda za su zo kan hanya su tare ku sai kun ba su kuɗi ko sai kun ba su wani abu. Shine darasin mu na gaba abin da za mu tashi insha Allah. To malam ya ce kenan yanzu da yawan wanda ya kamata a yanke musu hannu ba a yankewa. Eh, ba a yankewa. Sai ka ga yanzu mafiya yawan ma wanda za ka ga ana musu hukunci a Najeriya talakawa ne. Eh, talakan ma sai wanda ba shi da hanya, sai ya zama tukuturin gaske, ma'ana talakan talak wanda ba shi da wata alfarma, wanda ba zai iya daga waya ya tuna yana da dan siyasa wani ha'in kirawo shi mu yi zancen da shi ya fidda ni daga cikin halin da nake ciki ba. To wannan shine wanda shi za a hukunta. Amma yanzu wani kafin ka je, kamun a kai shi police station din ma, Kai sai ya riga ka dawowa, ya dawo gida a wannan ƙasa ta mu. Allah kai mana magani, Allah ka samu dace. To don haka wannan kenan, manzon Allah ya tabbatar mana da wannan. Wa na Aisha radiyallahu anha ma qalat, daga ummina Aisha, Allah ya kare da a gare ta, Ummul mu'minin, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance ya qata'u yadda sariqi, ya manzon Allah ya yanke hannun ɓarawo fi rubu'u dinarin fasa'ida, a cikin abin da yake na rubu'u dinari wanda yake ko kuma abin da ya sama da haka. Shine abin da muka ce 20,000 da 22,000 ko da sittin da nawa ne, shine dai dan doriyar abin da yake a wannan lokaci, domin shi ma yanzu dinarin din yana amfani ne da dala, wanda yanzu duk duniya ko ina amfani ya zama mai yalo ma sai ka ji yana ai dala ce ta tashi, mai rake ma sai ka ji yana dala ta tashi, kai mai gyaɗar da aka shuka ta a garinku shi ma sai ka ji yana maka zancen dala ta tashi. Ko mai haɗin gyaɗa da dala, amma sai ka ji ana wai dala ta tashi, kowa dala. To shi ma dinare kaji a zamanancen shi ma dinare ya koma ɗan amfani da dala. Eh, sai ya amfani da dala. Ta Allah kai mana magani, Allah ka samu dace. To dan haka ya zama nan to cewa ko rubu dinari ko kuma abin da ya sama da haka. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar kuma abin da ya tabbata, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa la tuqta'u yaddu sariqi fi ma duna samanil mijinna. Manzon Allah yake cewa kada a yanke wato ainihin hannun ɓarawo a cikin abin da ya yi ƙasa da kuɗin almijinna, kamar yadda muka ambata shi ne ‘yar jaka ƙarama. Ƙila li Aisha ta radiyallahu anha, an tambayi sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata a yadda, take ake cewa wa ma sumunul mijinni, to menene kuɗin, nawa ne adadin kuɗin wannan jaka ‘yar mai tsitsiya? Ala sai take cewa rabu dinari, shine wato 1/4 na dinari. Wa fi riwayatin, a cikin kuma wata riwayar, aqtahu fi rubu dinarin, a yanke hannu na barawo a cikin abin da yake 1/4 na dinari. Wala taqtahu fi ma duna zalika, amma kada a yanke a cikin abin da ya kasa da rubu dinari. Eh, duk abin da ya kasa da 1/4 na dinari kada a yanke hannu, kamar yadda muka yi ta ambatawa a baya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kana rubu dinarin yawma idin salasa darahima. To malam yake cewa a wannan lokaci kuma rubu'i na dinare 1/4 ya zama shine wato ainihin dirhami 3 a wannan lokaci, shine dinari ɗaya bisa hudun dinari, shine a dirhami 3. Dirhami 3 kuma a yanzu yakan kai, duk dirhami ne kudinsa ya kai wajen 10,000. Eh, duk dirhami ya kai kuɗi wajen nawa? Don kuɗin dirhami ya fi naira tsada, ya fi dinaran ma ya fi naira tsada. Amma za ka ga kuɗin Najeriya kullum ƙasa yake. Yanzu daga cikin matakan da kuɗin Najeriya suke ɗauka na karyewa, yanzu ₦5 wannan daga ciki ba abin ko alewar yara ba za ta iya sai maka. Bare a je ga ɗan cingom ɗin nan, bare a je a duk taga abin ya gagari kwandila, saboda komai daɗa tsada suke, komai daɗa tsada yake, komai ya yi tsada. Allah ka kawo mana sauƙi da agaji. Eh, Allah ka kawo mana sauƙi. Wa dinaru 12 darahim, shi kuma dinare yakan kai dirhami 12. Eh, dirhami 12 shine dinare, shine kuɗin dinaran a haka. Eh, idan dirhami ya kai 12, wannan shine kuɗin da yake ɗaya bisa hudun dinari. Dinare daban da dirhami. Eh, wannan shine kuɗaɗen abin da yake na babbar daular Larabawa. Amma Saudiya sun fi amfani da riyal. Su Saudiya suna amfani ne da riyal, ba suna amfani da majoratin dirhami da dina. Babban kuɗinsu shine riyal. Eh, shine babban kuɗin Saudiya. Amma kamar irin su babbar daular Larabawa, su ne suke amfani da dirhami da dinari har gobe. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa an Abi Hurairata qala, Daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa la'ana Allahu sariqu allazi yasriqu baydatan wa tuqta yadahu wa yasriqu al-habala wa tuqta yadahu. Manzo Allah yake cewa Allah ya tsine wa mutumin da ya saci wato ainihin kwai sai aka yanke hannunsa. Kwai fa, me kwai? An ce kwai, kwai na kaza ko kuma kwan wani abu makamancin haka wanda yake kaga kamar kwai in ka je ƙauye, kana zuwa ƙauye zaka ga idan ka shiga gonaki zaka ga zabi a cikin gona suke yin kwai, suke yin kwai. Kuma rabi a cikin gona zaka je ka tarar da zabi sun yi kwai, har kajin ma. Amma yawanci kaji suna zuwa gida ne su, amma dai zabi zaka zo cikin gona ka tarar da su. To Allah ya tsine wa mutumin da ya saci kwai sai aka yanke hannunsa. Eh, da ya saci kwai sai aka yanke hannunsa. Wa yasruqul habal, sannan kuma ya zo ya saci igiya, fa tuqta yadahu, aka ƙara yanke hannunsa. Na farko dama za a yanke dama ne, ba ruwanmu da shi kake cin abinci, a shi za a fara yanke. In ya so sai ka koma cin abinci da hagu, saboda laruri sai ya koma cin abinci da hagu. Bayan an yanke mutum hannunsa sai ya koma kuma me, idan ya saci ya ƙara satar abin da yake na wato igiya, shi kuma sai a ƙara yanke hannun me, hannun hagun ɗinsa. Eh, sai a yanke hannun hagun ɗinsa. Idan ya yanke, aka yanke hannun hagun ɗinsa, to manzo Allah ya ce wannan duk tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi. Wannan ai bala'i, mutum ya saci abu kaza a hukunta shi ya ƙara sata. Amma da a Najeriya ana hukunta wanda suke yin sata, wallahi tun daga kan koda shugaban ƙasa ne har zuwa kan koda kansila ne ko mai unguwa, wallahi suka yi sata aka yanke hannunsu, wallahi wani ba zai ƙara ba. Yanzu ka je ƙasashe irin su Indonesia, ka je irin su ga Afghanistan da suke ta burin rajin kafa daula ta musulunci, ka je irin waɗannan ƙasashen za ka ga irin wato abin da ake so a ɗabbakar kenan, kuma abin da ake ɗabbakarwa kenan. To wallahi in wani ya ga an yanke wani hannu, cewar ya ga wannan a yanke hannunsa, kai ne kai a kaza kaza yi sata ne aka yanke, wallahi shi ma ba zai ji tsoro.
Ita yankewa wai bakin nan ya kamata a yanke ko
Ai bakin nan za a yanke. Ana yankewa shikenan, akwai masu treatment a zamanance, sai su zo su yi masa magani, su yi wannan ɗinsa. Eh, za a yi masa magani. Eh, za ba laifi, za a yi masa magani. Eh, a lokacin ana yankewa sai a yi mai magani. Kamar yadda na taɓa jin wani ya ce wa shi wai a da yadda ake yi, ana yankewa sai a samu mai sai a tsunduma shi hannun. Ai kaga wannan ba zai yi ba, wannan kawai labari ne. Ya za a yanke hannun mutum kuma a tsunduma shi a cikin mai, mai tafashashen mai? Ai ba zai yi ba. To ana wannan ɗinsa sai a yi masa magani, a yi mai treatment. Allah ya sa mu dace. To kaga dai tsinuwar Allah ta tabbata ga wannan. To amma me qala al-a'mashu, sai malam A'mash yake cewa kanu yarawna annahu baidul hadidi. Yace ni fa ina ganin wannan kwan da ake magana ba kwai ne irin na ci ba, a'a, kwai ne na ƙarfe, kwai ne na ƙarfe. Ma'ana kwai ne na ƙarfe wanda yake masalan na azurfa ne ko na zinari ko kuma wanda yake da daraja ta ƙarfe, wato ƙarfe ne, amma ba kwai na ci ba, in ji malam A'mashu yake cewa ni ina ganin haka ne. To kuma dama idan haka ce haka ne, kaga kenan wannan maganar idan dai har ya zama kwai ne normal kwai, to wannan maganar za ta ci karo da wa'ancan hadisan na cewar kada a yi hukunci a cikin abin da yake na ƙasa da rubu'u dinari. In dai ya zama kwai, tunda yanzu kwai nawa ne?
65.
65 ne kwai. To kaga kenan kwai in ya zama a 60, naira 65 za a yanke hannu, a wanda za a yanke wa hannu yanzu da yawa. Eh, to amma ba to kaga igiya ita ma haka. Igiya nawa ce ita igiya kuma?
Igiya?
Eh, ko ta kyauta ne ko kuma irin ta ita asab ai wannan.
Ba ta faɗari ba dai.
100 gaba ɗayan ka auna za ka kenan ana nufin cewar kamar ta maganar malam a kenan cewar yana ganin na ƙarfe ne wannan kwan ake magana, ba wai kwai ba ne na wannan. Sannan ya ce wal habalu kanu yarawna anna minha ma yasawi sumunuhu salasa darahim. Yake cewa sannan ita kuma igiya yana ganin anna sumunha haƙiƙa Kanu yarawna anna min haqiqa ina gani daga gare ta ma ya sun lasata da rai, sai dai wacce kudinta ya kai dirhami 3. Amma in kudinta bai kai dirhami 3 ba, to kaga sai mu ce wannan ba irin ta ake magana ba. Eh, ba irin wannan igiya ake magana ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah madaukakin sarki ya iya mana. Kenan ashe musulunci ana so mu tashi tsaye mu yi ilimi na addinin musulunci, mu san me yake mu san me akan mu, me ya zama dole, mu san me hukunce hukuncen da Allah ya sanya mana. Yana da kyau ɗin mutane musulmai mu tashi mu yi karatun addini, mu tashi mu san addinin musulunci, dole ne mu yi karatunsa, ba kamar na boko ba. Na boko ma dole ne a gare mu, amma kuma mai na addinin ka wanda zaka gyara duniyarka da lahirarka dole ne. Amma sai ka ga yanzu mun fi bawa na duniya muhimmanci akan na lahira. Amma abu ne mai kyau mu tsaya mu yi karatun addini sosai, mu tsaya mu san addinin musulunci, ko dan irin waɗannan shubuhat ma waɗanda suke tasowa na yau da kullum. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Dan haka yana da kyau mu tsaya tsayin daka, mu ga mun kyautata addinin mu, mu ga mun kiyaye dukkanin waɗannan irin abubuwa da ya kamata a ce mun kiyaye. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To kaga kenan maganar ta Malam Ahmad yake cewa shi yana ganin kwata ba ta da tsada. To kaga ita ma irin ta daɗin ce mara tsadar, to sai mu ce ba ita ake magana ba, sai dai igiya wacce take mai darajar gaske, eh, mai darajar gaske.